Kuma ruwan ba dafawa ake ba, jiƙa ta ake yi. In an jiƙa ta ta kwana kuma sai a tace. To duk mutumin da yake da rikicin ciki ko kuma ulcer, tsamiya tana da sinadarin da yake gyarawa. Da yake da matsala na abin da ya shafi sanyin ƙirji ko tari ko yawan mura, tsamiya tana taimakawa. Sannan an gane cewa mutumin da kitse ya masa yawa, in nan yana yawan tafasa tsamiya yana sha, ka jiƙa ko ka yi amfani da garin, ko kuma a samu tsamiyan a dafa maka shi ka ajiye ruwan, ko kuma ka samu tsamiyan ya zamto kana yawan sa shi a cikin abin sha kana sha. Ana amfani da tsamiya na farko akan abin da ya shafi matsala na fata. Yanzu ka sami 'ya'yan tsamiya, garin a haɗa shi da man shafawa, ana shafawa, yana maganin irin cutar fata. Yawan samun tsamiyar da bai wuce guda huɗu ba, a wanke shi da ruwan zafi, a jiƙa shi ana sha. Mutumin da yake yawan sha, idan akwai cutar tsufa a jikinsa yana iya samun waraka. Mecece cutar tsufa? Kana zuwa likita zai ce nauyinka ya kai matsayin da za ka iya kamuwa da cutar suga a kowane lokaci. To ita tsamiya idan mutum na yawan tafasa ta yana sha, amma in ka tafasa ta da yawa ko ka samu tsohuwar tsamiyar da ta mutu, za ta tayar maka da isoma ne. So kana sha, in ya yi maka maganin kitse, kuma duk abin da yake maranka da izinin Allah da ka samu sauƙi. Mace ko namiji da yake da cutar gashi, yana samun yawan zuban gashi, to yawan amfani da ita kanta dafaffen ruwan tsamiya ana sha yana magani da izinin Allah. Ciwon fata, in suna yawan tafasa tsamiya sha, tana kashe cutar fata da take cikin jini. ‘Ya'yan kuma in aka niƙa ana shafawa, tana magani sosai da sosai akan cutar fata. Yawan tafasa tsamiya ga mutumin da yake da tsohon cutar istoma, ana samun, suka ce yana da manyan sinadarai da suke taimaka ma ƙashin mutum, kuma yana taimakawa da yake fama da matsala na cuta na jaundice. Mecece cutar jaundice? Sune irin yaran da ake haifansu wanda suke fama da matsala na sanƙarewa, a ce suna da iska ko suna da wani abu. Sannan ita kanta tsamiya, yawan shanta a cikin ruwa, ka samo tafannuwa, waɗannan abubuwa guda uku in ka samo su, tafasa su a gu ɗaya. Amma tsamiyar kar ta wuce guda huɗu, cittan kar ya wuce guda ɗaya, tafannuwan kar ta wuce dunƙule ɗaya. Aka ce ka tafasa su kawai, ka sa ruwan a cikin flask. In kana buƙatan a matsayin shayi ne, to ka je ka nemo ganyen gwaiba ka sa, ko ganyen yawa mun ɗauka kaman wadata ne, kaman jin daɗi ne. Mafi kaga Allah ya azurta yankin nan da dabbobi. Dan wani lokacin zaka ga mutum, dabbar da mutum ya kiwata ma ta fi shi lafiya da ƙiba, saboda ya bata kulan da ya kamata. Saboda akwai mutumin da ka taɓa masa da dabbarsa ta kwana da yunwa, gara shi ya azumin nafila. To yana wahalar da ƙodan mutum. Sannan na huɗu, rashin isasshen shi ma hatsari ne ga mutumin da yake cikin sahara inda zafi yayi yawa, ƙodarsa tana iya kamuwa da matsala a kowane lokaci. To kamar yanzu mu mutanen nan yanki, tun daga yankin Daura har ya gangara ya tafi iyaka da Alje, menene ya fi kamata ya zama akan abin ke yankin nan? Allah zai ba ku kariya da waraka a sanadinsa. Domin gwanda wannan gida, irin wanda ake ce mata a ta gida, ita ce ta Masar ko? To kaman ita, to ita gwandar ana so mutum ya samu guda ɗaya ganya, sai kuma ya samu ka karya da safe, ka sha ƙaramin kofi bayan ka ci abinci kafin ka kwanta. Menene fa'idar da zaka samu a cikin wannan magani da ka haɗa?